Ibrahim Traore, the young leader of Burkina Faso, ya ba da babban martani zuwa ga America. Ya wannan batu ne saboda kawai ƙungiyar NATO, North Atlantic Treaty Organization. Ku saurari saƙon, gashi nan.
Sent a message to the United States of America and France: if you want uranium, come to Niger and build power plants in Niger. If you want cocoa, come to Africa and build chocolate companies.
Haka ya ci gaba da cewa idan Turawan Yamma suna buƙatar uranium, to su kafa kamfani a ƙasar Afirka domin a sa musu harajin da za su na biya domin 'yan ƙasar su amfana, ko baya ga haka kuma abin da aka ƙirƙira 'yan ƙasar za su amfana duka. Idan suna son ɗanyen man fetur ko gas ko makamancin haka, duka dai waɗannan abubuwan na ma'adanan ƙasa da Afirka take da shi, to duk baturen da yake so ya samar ya samu, to tabbas sai dai ya zo ƙasar ya gina wannan kamfani a ƙasar, amma ba wai a ƙirƙiri wani bututu a riƙa tura musu da shi ba saboda zalunci. Ta wani ɓangaren kuma, the king of the jungle, Vladimir Putin, ya yanke alakarsa da Faransa dama tuntuni, duba da fasa bututun man da ya na gas da yake bawa ƙasar Faransa. Yanzu kuma Najeriya ta ɗauki alhakin za ta ci gaba da ba su. Wannan dalilin yasa ake ta so a da dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar, domin ta nan zai wuce bututun. Ku biyo ni part 2.